Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu kawo wasu hanyoyi guda biyar, hanyoyi guda biyar, guda biyar, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, hanyoyi guda biyar waɗanda idan suka samu mutum to ya wajabta, wajibi ne wankan janaba. Kamar yadda muka sani, musulunci ya tanadar mana wasu ƙa'idoji ko kuma in ce wasu hukunce-hukunce na yadda za mu gudanar da rayuwarmu, yadda za mu gudanar da ibadarmu, na yadda za mu tsira mu bauta Allah yadda ya kamata. To wannan dalilin ne ya sa muka kawo muku waɗannan abubuwa guda biyar wanda muka karanto su daga cikin littattafai, domin ya zama na an fa'idantu, ko kuma in ce mun tunatar ko kuma mun wayar da kai, domin mutane su ƙara ilimi ko kuma in ce su ƙara fahimta. Domin an ce ko a manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a tunatar, domin tunatarwa tana amfanar mumini. To wannan dalilin ne yasa muka ce to bara mu tunatar akan wasu abubuwa guda biyar, wasu abubuwa guda biyar waɗanda idan suka samu mutum to ya wajabta yi wankan janaba, wankan tsarki. Wankan janaba, wankan tsarki, wanka da ake yi na tsarki, mutum ya tsarkake jikin shi kafin ya bauta Allah ko kuma kafin ya gudanar da rayuwar shi, domin wannan yana da gayar muhimmanci. Wasu masana sun kawo cewa ma idan mutum yana zama da najasa, to idan wani yana so ya ga bayan shi ko kuma wani yana so ya cutar da shi, ya wato zai samu dama yayin da yake cikin najasa ko kuma in ce janaba. Haka kuwa idan mutum yana cikin najasa ko kuma yana cikin janaba, to za ku ga mugayen shaidanu, aljanu a wannan lokacin sun fi samun dama. Domin da yawa za ku ga an yi wa mace ruƙiya ko kuma an yi wa namiji ruƙiya, za a cire masa aljanu, sai su ce yana yawan zama ba tsarki, yana yawan zama ba tsarki, yana yawan zama ba alwala. Kun ga kenan wannan yana nuna mana muhimmancin zama da tsarki, muhimmancin zama cikin tsafta, muhimmancin zama cikin tsarki. To wannan dalilin ne yasa muka ce bara mu kawo muku waɗannan abubuwa guda biyar domin a amfana da su. Domin akwai hadisai da suka zo ma daga manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ba a ma so ko abinci ka ci yayin da kake cikin janaba, ko abinci ka ci ka ɗau lokaci ka har ka ci abinci ka gudanar da uzurrukan ka yayin da kake cikin janaba. Wannan kuma duk an yi ne din ana kawowa ne don kariya daga lafiyar mu, don kariya ga rayuwar mu, don kariya ga lafiyar mu. To wannan dalilin ne yasa muka ce bara mu kawo muku waɗannan abubuwan guda biyar domin ku ƙara fahimta, ku ƙara sani a kansu, kuma sannan ku san tasirin zama cikin tsafta. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abubakar Muhammad, shugaban cibiyar Kazimiya Islamic and Herbal Medicine, wanda take da babban reshe a jihar Jigawa.
Kamar yadda ya zo a hadisi mai tsarki daga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, magungunan musulunci ba sa ba da illa ga jiki idan an yi amfani da su yadda ya dace, sai dai su ƙara wa jiki lafiya da ƙarfafa ayyukansa.
Wannan dalilin ne sa wannan cibiya mai tarin albarka ta zurfafa bincike domin samar muku da magunguna ingantattu waɗanda malaman musulunci suka karantar da kuma waɗanda bincike ya tabbatar da ingancinsu domin magance matsalolinku.
Ina masu fama da matsalolin jiki kamar abin da ya shafi ciwon sanyi wanda yake haifar da fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙaiƙayin jiki ko na gaba, ƙuraje ko kuma jin zafi yayin mu'amalar auratayya ga mata da rashin gamsarwa ga maza.
Matsalolin istimna'i na daga cikin manyan dalilan da suke sabbaba matsalolin maza da mata a wannan zamani, kamar yawan mantuwa, yawan ɓacin rai, raunin tunani da kuma nauyin bacci, fama da yawan bugawar zuciya, akwai raunin gani ko kuma matsalolin da suka shafi al'aura, wato lalacewar ƙwayoyin halitta, wato low sperm count kenan, fitar farin ruwa mai kamar majina ko kuma dusa-dusa, ko kuma ƙanƙancewar gaba, ko kuma rashin biya wa iyali buƙata yadda ya kamata, ko ma ƙarancin sha'awa baki ɗaya. Mata kuma yana haifar musu da rikicewar jinin al'ada idan mace budurwa ce za ta rasa budurcinta bayan raunin tunani da matsalolin da na kawo a baya. Waɗannan na daga cikin matsalolin da istimna'i ke haddasawa a tsakanin maza da mata. Wannan ne yasa muka samar muku da ingantattun magunguna wanda za ku yi amfani da su domin magance wannan matsala ta istimna'i a samu waraka da yardar Allah.
Ko kuma matsalolin jiki na mata. Wasu za su yi amfani da magungunan gyaran jiki, amma ka ga bai karɓe su ba. Ina magana akan gyaran ƙirji da sauran ɓangarori na jiki, ko kuma wacce ta haihu da mai shirin yin aure. Duk mun yi muku tanadi na musamman, maza da mata.
Waɗannan da ma wasu matsalolin da bamu ambata ba, za ku samu magungunan su a wannan cibiya mai tarin albarka. Kuma muna aika magungunan mu a duk inda kake a faɗin duniya. Za ku iya kiran lambobin wayar mu kamar haka, ko kuma ku same mu a shafukan mu na sada zumunta kamar haka.
Insha Allah, kamar yadda nake magana, zan kawo abubuwa guda biyar waɗanda idan suka faru da mutum, mace ko namiji, waɗanda suke sun balaga, sun kai shekaru na girma, to ya wajabta su yi wanka na tsarki. Yawwa, daga ciki akwai fitar maniyyi, shine sperm, yawwa, wanda yake fita ko idan mutum ya mafarki ko kuma yayin da mutum ya ji ƙololuwar sha'awa, ƙololuwar sha'awa wanda ake cewa ya kawo ko an yi releasing. To wannan maniyyi ɗin idan ya fita, to wajibi ne mutum ya yi wanka. Shi kuma fitar maniyyi, idan mutum ya yi, zai ji ko ya gaji ko kasala ko kuma ma ya ji gumi, haki da bugawar zuciya. Yawanci wannan su ne alamomi na fitar maniyyi idan ya fita ko kuma idan zai fita. To kun ga idan ya fita, dama shi yana fita ne sanadiyan sha'awa. To idan har ya fita, to dole ne mutum ya yi wanka, ko a mafarki ko kuma lokacin da ya ji ƙololuwan sha'awa, ma'ana ya releasing ko kuma ya kawo, to maniyyi yana fita. To a wannan idan ya fita, to wajibi ne mutum ya yi wankan tsarki. Shi yasa ma malamai suka kawo cewa ko da a ce da daddare ne baka da damar da za ka yi wanka ko baka da ruwan da za ka yi wanka da shi a wannan lokacin, to ka wanke gurin da ya ɓaci, ka ɗan yi alwala, sai ka ci gaba da baccin ka, ba wai ka koma bacci ba. Dai shi yasa ma saboda ladabi na tarbiyya da kuma kare lafiya da kare lafiyar iyali ake cewa idan mutum zai kwanta da mace aƙalla sau biyar, to ana so kowanne kwanciya, misali a dare ɗaya kana da dama ko kuna da damar da za ku kwanta da juna aƙalla sau biyar. Ma'ana yanzu in kun yi, an jima ma za ku yi, an jima ma ku yi, kafin har safiya ta yi, ko sau nawa za ka kwanta da mace. To ana so duk lokacin da ka kwanta da mace ka je ka yi wanka kafin ka dawo ka ƙara kwanciya da ita. Wannan ladabi ne na addini da ya kawo mana, wanda ya kamata a ce muna kula da su kuma a ce muna kiyayewa. Yawwa, sannan na biyu kuma, idan gaban namiji da mace suka haɗu, ko da ba a yi releasing ba, to wannan ya wajabta a yi wanka. Kun ga ilimi yana da faɗi kenan, inda za ka karanta ka fahimta mai wani zai karanta fiye da inda za ka karanta. To sai kai ƙoƙari daidai gwargwado ka kare abin da ka fahimci cewa wannan abin na gaskiya ne. Yawwa, idan gaban namiji da na mace suka haɗu, to a wannan lokacin ma wajibi ne mutum ya yi wanka. Kun ga wannan ana magana ko da ma ba a samu release na sperm ba a tare da mace ko kuma a tare da namiji, ko da ba a samu wannan fitar ruwan ba, to a tare da mace, a tare da namiji, to wajibi ne in dai sun haɗu, to wajibi ne a yi wanka. Yawwa, in dai sun haɗu, the two sexual parts ɗin nan in suka haɗu, to dole ne a yi wanka. Yawwa, sannan kuma mace bayan ta kammala jinin al'ada dole ne ta yi wankan tsarki. Mace bayan ta kammala jinin al'ada dole ne ta yi wankan tsarki a wannan lokacin. Kun ga uku kenan. Na ɗaya shine idan aka samu fitar ruwan maniyyi, sperm kenan, ko kuma wannan ruwan da yake fita daga gaba yayin da aka ji sha'awa ko kuma aka yi mafarki ko kuma aka kawo, ba wai aka ji sha'awa ba, aka yi kawo, ma'ana aka yi releasing saboda sha'awa, saboda sha'awa ta kai ƙololuwa kamar yadda na faɗi hanyoyin da ake wannan. Sai kuma a mafarki, ko kuma idan gaban namiji da gaban mace suka haɗu, ko kuma mace idan ta kammala jinin al'adarta, ko kuma idan mace ta kammala, ta haihu. Idan mace ta haihu, jini yana iya fita mata lokaci-lokaci. To bayan wannan jinin ya tsaya da fita mata, yawwa, kamar bayan ta yi 40 kenan zan ce, ko bayan jinin nan ya tsaya da fita, to shi ma wannan wajibi ne ta wankan tsarki. Yawwa, waɗannan hanyoyi ina ma ce guda biyar, to guda huɗu ne ma aka kawo a wannan littafi ɗin. Hanyoyi guda huɗu waɗanda idan mace da idan suka faru da mutum, to wajibi ne ya yi wankan tsarki. Yawwa. Shi kuma wannan maniyyi ɗin da ake magana, ana maganan da na mace da na namiji, wannan ruwan in dai ya fita, saboda mace ma idan za ta releasing ai tana fidda wani ruwa, to in dai wannan ruwan ya fita, to wajibi ne a yi wankan tsarki.
Kuma shi yana fita ne saboda ƙololuwan sha'awa idan aka kai mutum ya yi releasing. Ƙololuwan sha'awa idan mutum ya kai shine zai yi releasing. Yauwa. Wanda wannan sai mutum ya kai ƙololuwa kamar yadda su ma suka kawo a littafin. Sannan kuma anan an kawo cewa idan namiji ya yi tafiya, misali ina da mata sai ne tafiya kamar na yi sati guda, kawai surprise, kamar na yi tafiya ne kamar sati guda, to kuma misali a ce yau zan dawo, to lokacin da zan dawo kawai sai matata ta ganni bagatatan ba ban sanar mata cewa zan dawo ba, a to wannan ma an yi hani da shi. Ya kamata idan mutum ya yi tafiya, idan zai dawo ya sanar da matar shi cewa zai dawo domin ta shirya, ta san zai dawo, duk wani shirye-shirye da za ta yi na tarban shi za ta yi. To wannan ma yauwa an haramta yin shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya haramta yin shi, ma'ana ba a so mutum ya namiji ya kasance yana aikata wannan. Ya kamata idan zaka dawo, kafin ka dawo ka sanar matanka cewa zaka dawo domin ta shirya, ta gyara jikinta domin ta tarbe ka. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata maza su kiyaye ko kuma in ce su kula da su, domin zamantakewa ce da ake gina ta har ƙarshen rayuwa, ba ta ɗan wani lokaci ba. To insha Allah a gurguje wannan shine abubuwan da na kawo muku guda huɗu, wanda na yi tunanin guda biyar ne, guda huɗu wanda ya kamata a ce an kiyaye su, kuma kowanne mutum wannan ya sa shi a kwakwalwan shi ya kiyaye su, ba wai ana tuna ma ba, ka kiyaye su. Da zarar wannan abin ya faru da kai, ka san cewa a wannan yanayin wajibi ne mutum ya yi wanka. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mutum gyara mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.